Wasu rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Lautaro Martinez. An bayyana cewa ƙungiyar ta gasar La Liga na shirin miƙa tayin farko har zuwa euro miliyan 100 domin cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, inji ɗan jarida Jos Alvarez. Amma rahotanni da dama sun bayyana cewa Inter Milan ta sanar da ɗan wasa Lautaro Martinez cewa shi fa ba ɗan wasa bane na siyarwa. Ana ganin zai wahala Barcelona ta iya shawo kan Inter Milan ta sallaman mata da ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina, musamman yadda ya rage saura makonni 2 a rufe kasuwar musayan 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta lokacin bazara. A nan kuma ɗan wasa Toni Kroos ya bayyana cewa ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia shine ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or, amma wataƙila hakan ba zai faru ba, inji Toni Kroos. Ya ƙara da cewa amma a gare ni Khvicha Kvaratskhelia shine mafi kyawun lamba ɗaya a jerin 'yan takarar lashe kyautar Ballon d'Or, saboda 'yan wasan da suka taka rawar gani a gasar cin kofin duniya guda huɗu, Rodri, Messi, Bellingham da Kylian Mbappe, dukkansu sun yi lokutan da ba su da kyau a gasanninsu a ƙungiyoyinsu. Kabira shine mafi kyawun ɗan wasa daga cikin mafi kyawun ƙungiyar ƙwallon ƙafa a kakar wasan da ta gabata, kuma shine ɗan wasa mafi haskawa a halin yanzu, inji Toni Kroos ya bayyana a shafinsa na Instagram. Wani labari ya tabbatar da cewa koci Xabi Alonso ya bar ƙofa a buɗe ga ɗan wasa Enzo Fernandez ya fice daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ana sa ran Chelsea za ta buƙaci kuɗi har sama da euro miliyan 40 bayan da Manchester City ta rasa wa'adin miƙa tayinta na neman siyan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Argentina a makonnin da suka gabata, kamar yadda jaridar Mail Sport ta bayyana. A nan kuma a wani furci da yayin gabatar da shi a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Bernardo Silva ya bayyana cewa lokacin da ka isa kuma ka shiga ƙungiyar da ta lashe kofunan gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai guda 15, abin yana da ban mamaki ƙwarai da gaske, in ji Bernardo. Ya ƙara da cewa yin wasa ga kulab mai kofunan gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai guda 15 ba abu ne da kowa zai iya yi ba. Ina alfahari da gaske, kuma yanzu lokaci yayi da zan bayar da dukkan abin da nake buƙata domin ci gaban nasarar wannan kulab din, in ji Bernardo Silva. Haka zalika a nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Michael Carrick ya yi magana akan yanayin ƙungiyarsa kafin fara sabuwar kakar wasa ta bana. Carrick ya ce De Ligt ba zai shiga cikin tawagar ƙungiyar mu ba, amma yana cikin ƙoshin lafiya kuma yanayinsa yana tafiya cikin kyakkyawan yanayi. Haka zalika ɗan wasa Benjamin Sesko ya dawo atisaye, kuma muna fatan ganin ya dawo cikin tawagar ƙungiyar. Michael Carrick ya ƙara da cewa muna kula da yanayin ɗan wasa Mason Mount kaɗan, amma har yanzu yana da saura kuma ya kusa dawowa sosai. Don haka lokaci yayi da za a fara wasannin ƙarshen mako dukkan mako, in ji Michael Carrick. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta nuna sha'awarta na ɗaukar ɗan wasa Andre, amma ɗan wasan ya yi watsi da tayin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewa ɗan Brazil ɗin baya son barin ƙungiyar ta gasar La Liga. Haka zalika ƙungiyoyin Aston Villa da AS